Gwamnan Kaduna wanda aka fi sani da Uba Sani ya hito ya ayyana wasu abubuwa guda uku da za su yi ma waɗanda aka kai wa hari a Tudun Biri a cikin garin Kaduna, waɗanda sojoji suka kai wa hari na bama-bamai a kashi biyu. Bayan ya kammala yi musu jaje na wannan jawabi a gaban al'ummar da aka kai wa wannan hari, inda ya ƙara da cewa sun yi alƙawarin za su gina musu gidaje na zama da kuma asibiti da kuma makarantun ne domin inganta rayuwar waɗanda aka barwa, inda ya ƙara da cewa su kansu marayun da aka kashe wa iyaye ba za su basu haka ba, za su ɗauki nauyin karatunsu, su ƙara kuma da biya musu buƙatu na yau da kullum na rayuwa, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya ayyana ya gaya musu cewa za a ɗau tsaron mataki akan waɗanda suka gudanar da wannan aika-aika, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya ce su zauna da manya-manyan unguwannin, manya-manyan da a cikin unguwannin domin a tattauna yadda za a yi a biya diyya waɗanda suka rasa rayukansu a wannan dalilin wannan hari da sojoji suka kai. Ya ƙara da cewa za su yi yadda za su yi don ganin cewa waɗannan mutane sun samu adalci daidai gwargwado abin da ya sawwaƙa. Ya ƙara da cewa kuma gwamnati ta ɗau nauyin waɗanda aka raunata, waɗanda Allah bai mu cika ba a dalilin wannan hari, suna kwance a asibiti, kuma ya ƙara da cewa Allah ya yarda za su ci gaba da karɓar kulawa daga kuɗin gwamnati, Allah ba su lafiya. A ɗayan gefen kuma shugaban sojojin Najeriya ya ya ba waɗannan mazauna waɗannan yankin haƙuri, ya ƙara da cewa kuskure ne sojoji suka yi, suka ce suka afka ba sun ɗauka abin ga 'yan ta'adda ne, gungun 'yan ta'adda ne suka yi wannan kuskuren, kuma ya ƙara da bawa waɗanda abin ya shafa haƙuri, ya ce ya ƙara da ba su haƙuri, kuma ya ce in Allah ya so ya za su ɗau matakin da ya dace. To da dai bakin shekaran jiya zuwa waɗanda suka kai musu ziyara kuma suka ba su haƙuri a cikin manyan-manyan Najeriya sun haɗa da Ɗahiru Bauchi, kuma Sanusi Lamido Sanusi da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima. A ɗayan ɓangaren kuma malaman addini suna nan sun yi tsaye, sun ce za su yi tsayin daka sai ba za su daina magana akan waɗannan bayi da aka kashe ba har sai sun ga gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan kashe su, kuma an waɗanda an ka raunata da waɗanda aka jama asara an biya su diyar su, kuma an gina musu abubuwan da aka yi alƙawarin za a gina musu, sannan za su daina ma wannan magana. Kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne a Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana a tashar mu tamu mai farin jini. A ɗayan gefen kuma ana nan ana ci gaba da ɗaukar ƙayataccen shirin na wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Ɗan Jarida, wanda za a fara nunawa a watan da za mu shiga wato Januwari. To duka duka yau dai nan muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya kai mu a wani lokaci. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share tashar mu mai farin jini.